Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka gane fake alert da kuma notification. Sau da dama mutane akan damfare su ta hanyar yi masu fake alert da kuma shigowar notification alamar cewar kuɗi sun shigo cikin account ɗinka. To ta yaya za ka bi domin ka kare ka gane cewar wannan fake alert ne ko kuma wannan notification ɗin da ya shigo maka na cewar alamun an turo ma kuɗi na fake ne, ma'ana ba na gaskiya ba ne ba? To don ganin yadda za mu kare kawunanmu daga fake alert ko notification alert da ke shigowa cikin wayoyinmu na nuna alamar cewar an biya, mun yi cinikayya da wani ya biya kuɗi, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TTV, don Allah kar ku manta ku daure ku
Uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so yarda, shine yadda za ka kare kanka daga fake alert ko kuma notification alert. Sau da dama mutane za ka ga hanyar da za su gane cewar ka turo musu kuɗi ko ka biya ko ka sanya musu kuɗi a account ɗinsu na banki shine ta hanyar turo musu da receipt na ta hanyar turo musu receipt na alamar cewar an biya kuɗi, ko kuma ta hanyar shigowar notification, ta hanyar ta yadda ta nan suke gane cewar an turo masu kuɗi. To idan har kana ɗaya daga cikin waɗanda suke yin amfani da wannan hanyar ta alamun an turo masu kuɗi, to lallai ana dab da a damfare ka. Ta yaya za ka gane? Domin a yanzu akwai application da dama da za a iya yi ma fake alert ko kuma ka ji notification alert ya shigo maka kai tsaye ba tare da wani lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba, kuma ka ɗauka cewar an biya ka kuɗin ne ko kuma an turo ma kuɗin da kuka yi cinikayya ne wala Allah, ko kuma wani abu da kai da wani. To lallai kam in dai kana cikin waɗannan, to ka daina yin amfani da alert dan ya shigo maka ko kuma notification na tabbatar da cewa eh lallai an turo ma kuɗi ko kuma an sanya ma kuɗin a cikin account ɗinka. Domin akwai application daban-daban da ake yin amfani da su wajen yin fake alert ko kuma notification alert na ƙarya, na bogi, na damfara. Wanda in banda harka ta ilimi ba zan faɗe su ba, waɗanda akwai application, manhajoji da ake amfani da su yanzu ake ƙirƙirar wannan. Ni ma zan faɗe su ne ba don komai ba sai don mu kare kawunan mu, ba don ka je ka yi kai ma domin ka cutar da wani ba. Na farko akwai Pro Bank, akwai Flash Credit, akwai Niger Pay Promo, akwai Quick Cash Legit. Waɗannan application kaɗan daga ciki kenan waɗanda 'yan damfara suke yin amfani da su don yi wa mutane fake alert ko kuma notification alert na ƙarya na sanar da su cewar gashi an sanya musu kuɗi, an sanya kuɗi a cikin account ɗinsu. To lallai in kana amfani da wannan don gane cewar an sanya ma kuɗi a cikin account ɗinka, to lallai ana dab da a damfare ka. Domin illa da haɗarin waɗannan application, shi yasa ko da ka shiga cikin Play Store kana so ka yo download ɗin wannan application, ba za ka same su ba saboda suna da illa. Saboda shi Play Store duk wani application da yake da haɗari irin wannan da illa zai iya cutar da al'umma, ba za ka ga sun bari an sanya shi a ciki ba, kuma ba za ka ga an yi rijista a cikinsa ba. Don haka ko da ka shigo cikin Play Store kana so ka yi download ɗinsa, ba za ka gan su ba. Akwai website da ake shiga domin a yo download ɗinsu, wanda shi wannan ba zan faɗa ba. To ta yaya za ka kare kanka daga fake alert? Hanya mafi sauƙi wacce za ka bi ka kare kanka daga fake alert ko notification shine, na farko, ka yi amfani da USSD code.
Ka shiga ka yi amfani da USSD code da na bankin da kake amfani da shi, ka shiga ka duba domin ka tabbatar eh lallai an turo ma kuɗin nan, ka yi confirming. Wannan ita ce hanya ta farko da za ka gaskata cewar eh lallai kuɗi sun shigo kuma ka yarda. Hanya ta biyu kuma da za ka bi domin ka gane cewar eh kuɗin da aka turo ma sun shigo, ko da gashi an yi ma alert ko notification, ka gane cewar ba na ƙarya ba ne ko kuma ba na boge ba ne ko na ƴan damfara ba, shine ka shiga cikin app ɗinka kai tsaye ka duba ka tabbatar da cewar eh kuɗin gashi sun shigo, babu wata matsala. To matuƙar ba waɗannan hanyoyi guda biyu ka bi ba, to lallai ana dab da a damfare ka. In har cewar idan ka ga alert ya shigo ko notification ya shigo za ka ɗauka cewar an biya ka kuɗinka, to lallai za a damfare ka cikin sauƙi a wannan lokaci kuma a wannan zamani da muke ciki. Domin madamfara maciya amana sun yawaita a cikin wannan ƙasa tamu, ana ta damfarar jama'a ba tare da sun sani ba akan fake alert ɗin nan da kuma notification da ke shigowa na alamar cewa an biya ka kuɗi, an turo ma kuɗi cikin account ɗinka. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji wannan, domin shi wannan bidiyo ne mun yi shi ne domin ilimi, don Allah kuma ƴan uwa ku taimaka ku yi sharing zuwa ga kafafen sada zumunta domin ƴan uwa su ma su gani su amfana, domin fake alert ɗin nan yanzu ya yawaita, musamman ga mutanenmu ƴan kasuwa waɗanda za a yi cinikayya da su daga nesa ko daga wani guri, ko ma nan take a ce gashi an turo musu kuɗi, su ga notification ya shigo ko kuma su ga receipt da an turo masu kai tsaye. To duk wannan receipt ɗin yanzu da kuke ganin ana turowa na alamar an sanya ma kuɗi, ana akwai application ga su nan da ake yin amfani da su domin a ƙirƙire su kuma a turo ma cewar gashi an biya kuɗi, ko kuma ka ji cewar notification ya shigo na alamar ga kuɗin, ga kuma adadin kuɗin, ga sunanka, ga komai, ga sunan bankin naka. To duk ana yin amfani da irin wannan, tunda dama duk wanda zai turo ma kuɗin sai ka faɗa mai wane banki ne, sai ka faɗa mai kuma sunanka, sai ka kuma kamin ka bashi number wayarka. To nan take zai shiga cikin wannan application ɗin naka ya rubuta sunanka da number account ɗin naka da number da sunan bankin naka. Nan take zaka ga alert ya shigo maka kamar an turo ma kuɗi da gaske, alhalin kuma ƙarya ne, ba abin da aka turo ma. Ko kuma ka ga an turo ma receipt na cewar gashi an biya ka, kai ƙarara ƙarara zaka ga cewar eh kamar da gaske ne, amma kuma fake ne wannan receipt ɗin, ba na ƙarya ba ne. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za mu bi domin mu kare kanmu daga fake alert ko kuma notification da ke shigowa na alamun an biya mu, an sanya mana kuɗi a cikin account ɗinmu na bankunan mu. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah kar ku manta ku daure ku yi sharing wannan bidiyo don ƴan uwa su ma su gani su amfana. In kuma ya kasance wannan shine karonka na farko, don Allah ɗan uwa kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.